Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duniya وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر قدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق وصلاة قوم يعلمون. Barkamu da wannan rana mai tara albarka, Alhamis 19, wato 9 a 21 ga wata na shida, watan Musulunci. Da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. Duk ranar Alhamis muna kawo muku karatuka irin wannan masu ƙarfin gaske. Da izinin Allah yau ma za mu kawo muku manya-manyan karatuka masu ƙarfin gaske akan abin da ya shafi taurari, ilimin taurari da ilimin falaki. Wannan karatu karatu ne wanda yake magana akan karatun falakiya. Mun yi karatu a baya, mutane suna ta ƙorafi, akwai wasu suna ta cewa akwai wanda ba a gane ba, ana ta tambaya. To yau dai za mu fitar da wani karatu wannan in Allah da kowa zai gane inna ake dosa ɗin, inna ake nufi ɗin. Yau za mu ƙara yin bayani a karatukan ne na baya, amma ƙarin bayani ne akan abin da za mu yi. Mun fi so kowa ya dinga ganewa. Karatun da muka yi na akan abin da ya shafi suna, wasu sun gane, wasu ba su gane ba. To insha Allah yau a komai rashin gane ne mutum zai gane da izinin Allah. Kamar yadda muka magana akan cewa duk inda mutum ya zo zai fitar da wannan suna nashi, kamar inda mutane ba su gane ba, wai a fitan musu da a ƙara bayani dalla-dalla. To yau za a ƙara bayani dalla-dalla cikin yadda Allah. Idan ka zo za ka sa sunanka, misali kai ne kake neman aure. Akwai abubuwan da ake so a gani, akwai abubuwan da za ka duba, akwai abubuwa da dama, ba iya abu ɗaya kawai ake dubawa ba. Idan ta kaciɗe maka, akwai inda ake dubawa. Misali sai ka buga sai ka ga auren naka ba mai kyau ba ne, kuma gashi an ƙulla soyayya, soyayya ta fita hankali. To sai ka duba kyan nasa wani iri ne, ma'ana rashin kyan nasa wani iri ne. Aure akwai nahisi, akwai nahisin nahisi, aure kenan. Sannan akwai sa'idi, akwai sa'idin sa'idi, akwai mumtajizi, akwai mumtajizin mumtajizi. Aure kala kala ne. In aka ce aure nahisi, shine kamar tsakanin kai da ita babu farin ciki, babu taurarinku ba su haɗu ba, amma kuma za a iya samun buɗi. Ko kuma za a iya samun buɗi a auren, amma kuma tsakaninku akwai damuwa. Wannan shi ake cewa nahisi. Ana iya saita shi ta wasu ɓangaren. In aka ce nahisin nahisi kuma, shine alaƙar ku tsakanin kai da macen ko ta wace hanya an ga ba mai kyau bace ba. Sannan kuma ɓangaren samun harkokin abin duniya haka buɗi nan ma babu, kuma ba hanyar da za a ba iya gyara wannan abin. To gaskiya wannan auren a bashi ya fi sauƙi. In aka ce auren sa'idi ne kuma, shine wanda za a ga kamar yanayin kyansa, kamar a ce mumtajizi ne wajen a haɗuwar takun baina baina haka dai soyayya yau da sannan auren kuma akwai buɗi, kaga wannan sa'idi ne. Amma aka ce sa'idin sa'idi kuma shine ta kowane ɓangare ba inda za a ce za a soki auren a mafi mahimmancin abubuwa, wannan shi ake sha sa'idin sa'idi. Misali mutum ne kamar mai suna Ja'afar yake so ya yi aure, sai ya ce zai aura. Misali inda ake rubuta Jafar, misali haka ake rubuta Jafar, misali Ja'afar. Ja'afar idan ka duba misali Ja'afar za mu ɗauka a idan Jafar ne yake neman mace, Jafar ne yake neman mace. To idan muka duba za mu ga a wace mace, misali Jafar ne yake neman mace mai suna Amina. Ga Amina, wannan shine Amina, wannan Jafar. Ya abun zai kasance? Jafar ne yake neman Amina, me ya kamata ya duba? Da mun ce za mu biya dalla, sai ka je ka haɗa naka gani ya abun yake. Za mu biya dalla, za mu bi hanyoyi mafi sauƙi kuma mafi saurin, mafi inganci, kuma hanyoyi suna da yawa, sun kai wajen hanya tara, amma za mu ɗauki hanya biyu ko uku mu biya ne a kanta. Misali idan ka duba Jafar, jin ƙaramin farko hawa'i ne, wannan a ɗin ma'i ce, wannan fa ɗin nari ce, wannan ma menene, wannan ma ma'i ce. Me ya kamata ka duba? Harufa nawa ne da shi? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Harufa guda huɗu ne da shi ko? Ta sai yake so ya auri mace mai suna Amina. An samu guda biyu ma'i, guda biyu nari ko hawa'i haka. Sai yake so ya auri Amina. Amina kuma lamba nawa ce? Wannan nari, wannan ma nari, wannan me wannan turabi, wannan kuma nari. An samu harufa guda huɗu, guda uku duka Suna magana akan rinjaye, ma'ana ƙarfi, nari da hawa'i. Guda ɗaya shine ƙasa, ma'ana sunanta nari ya fi yawa kenan ko? Nari ya fi rinjaye akan sunan Amina. Shi kuma me an samu guda biyu masu ɗabi'a ɗaya, guda biyu masu ɗabi'a ɗaya. To yaya za ta kasance? Kaga a nan za mu ce to a cikin auren, a cikin yanayin zamantakewarsu a wannan layin kenan, yanayin zamantakewarsu kashi a wannan layin an samu a wannan ya ɗan fi ƙarfin macen ta wani ɓangaren, ma'ana macen za ta ɗan fi ƙarfin namijin izza kaɗan wani lokacin, amma mafi rinjaye shi kuma zai samu daidaitaccen ɗabi'a, ma'ana kullum yau za ka iya samun shi a cikin sauƙi, shine lokacin da macen take a cikin sauƙi, shi kuma ƙila yana ɗan cikin damuwa, ko lokacin haka dai za a rinka shi, ma'ana dai ba za ta fi ƙarfinsa ba, saboda shi ma yana da abin da take da shi, shi dai nata ya ɗan fi yawa kaɗan. A wannan hanya kenan kaga a wato harufa mazaje an samu guda uku, mataye an samu guda ɗaya, nan kuma biyu bibi kenan. Wannan hanya kenan kaga a nan za mu ce to za a iya samun soyayya, tunda shi ma an samu akalla ya fi guda biyu, kuma harufan guda huɗu ne. Inda harufan sun kai guda shida sai aka samu iya biyu kawai, shauran kuma za a ce akwai damuwa, amma tunda an samu biyu za a ce za su iya zaman lafiya ta wannan hanya kenan. Sai muka duba, in muka duba lambobi za mu irga, in muka cire tara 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 a wannan 10, 20 kenan, a wato tara zai ba da kamar lamba biyu kenan ina tunanin yake ragewa. Za mu dubi lamba biyu ne yake ragewa a cikin sunan Jafar, ita kuma Amina lamba shida ce take ragewa. To a waccan hanyar daban, wannan hanyar kuma kaga ita kuma abin da yake ragewa gashi daga biyu, nan ma an samu natija, an samu turabi lamba biyu da hawa'i, wato da turabi lamba shida. Nan ma sai mu ce nan wannan hanya ita ma ta ba da abin da ake buƙata, ta ba da daidai daidai abin da ake buƙata. Za a iya samun soyayya a wannan hanyar. Kaga soyayya a ɓangaren Jafar da Amina ba matsala soyayya kenan Allah da. Sai mu je to in ko muna so mu ƙara lamba bakwai da ake ƙara za'ida, ita kuma me za ta bayar? In muka ƙara lamba bakwai zai ba da wato lamba takwas, zai ba da shida, ragowar shida ce take ragewa, ragowar shida take ragewa. Za mu iya cewa wannan aure shine auren gidan shida. To shi kuma auren gidan shida me yake bayarwa? Za a ce aure ne mumtajizi, wanda yake a wannan hanyar za mu ce wannan auren ba za ka taɓa ce mai nahisi ba, saboda a baya an samu wasu turaku sun ɗan kakkafe wasu abubuwa, ba za a taɓa ce mai nahisi ba. Sai dai a ce kashi 70 zai kasance kamar sa'idantaka, ɓangaren abin da ya shafi abin hannu shine za a samu matsala. Ɓangaren abin hannu shi ma in ka ji an ce abin hannu, ba wai akwai mace mai silar arziki, ka gane, wataƙila ma matsala a jikinka take, ba kowane lokaci ba ne ake samun mace take sanadiyar matsala a ɓangaren miji. Wani lokacin da an yi istara zai gane namijin ne yake ma da matsala. To a wannan ɓangaren, inda a ɓangaren auren ne, sai mu ce wannan auren ba za a samu buɗi sosai ba kamar yadda ake buƙata, amma za a samu soyayya sosai a tsakanin su, za a samu soyayya, amma kuma ba za a samu buɗi sosai ba. To in muna so mu gyara abin, in na kasance za a samu sa'idi ko kuma in ya kasance za a samu daidaito, me ya kamata a yi daga wannan layin? Hanya guda uku gata, biyu ta ba da abin da ake so, ɗaya ita ce auren gidan shida, shine bai ba da abin da ake so ba. To wata hanya ya kamata a bi kuma domin a ƙara ganewa, a ƙara saita abin? Sai mu duba lokacin auren, ba dama ba auren ba, sai mu samu manzila. Manzila lokacin ɗaurin auren, a lokacin ɗaurin auren wacce manzila ya kamata a samu? Nari ko hawa'i ko ma'i ko turabi, wacce ya kamata a samu a nan? A tunaninka kai mai kallo, wacce ya kamata a samu? Ga dai lissafin ya to tiryan tiryan, an samu natija, to wacce manzila ya kamata a samu? Kaga ka'ida wannan lamba za ka duba, ita ce turabi, ƙasa kenan. Me ita ce take da takura, ma'ana akwai takura ta samu, kamar ƙasa ce tana ɗaukar zafi. Ƙasa in tana ɗaukar zafi ba ta da wani abu da zai kawo mata sanyi. Me ya kamata a kawo mata domin ta samu sanyi? Wuta? Manzila wuta ya kamata a samu? Kaga ba zai yi ba. Manzila ƙasa ya kamata a samu irin ta? Komai sai idancinta, kaga ba zai yi ba. Manzila iska ya kamata a samu? Ba zai yi ba. Sai dai a samu manzilar ruwa. Manzilar da wata lokacin da ranar da za a ɗaura aure, in ne kasance an saita abin ya ƙarasa tafiya, wannan nahisancin na shida, wato wannan mumtajancin na gidan shida, kamar an kore shi, to manzila ruwa ya kamata a samu. Sai a duba wacce manzila ce ma'i wacce kuma ta dace da aure. Sai a ɗauko, akwai kamar baɗin hut, kaga ta dace da aure. Akwai ta 24, ita ce a Sa'adu Sa'ud.
Ita ma ta dace da aure. Kaga dukansu ma'i ne. Wannan tana da harafin ka ƙarami ma'i, wannan kuma tana da harafin gambaki ma'i. To sai a ce to wayannan auren a zuwa ɗaura shi ranar da baɗin take aiki ko kuma a Sa'adu Zabiya take aiki, insha Allahu a Sa'adu Sa'ur ce ko Sa'adu wannan ta 24 nan. To insha Allahu Sa'adu Sa'ur kenan. Insha Allahu ba za a taɓa samun nadama in aka yi wannan an gashi auren ya ba da lamba 6, amma kuma za a ga abubuwa na rayuwa suna ci gaba saboda akwai an tattare wasu abubuwa da dama. To haka lissafin yake, irin wannan abun ake bi. Wannan kenan. Idan muka kuma buga wani misalin, idan muka kuma ɗauka wani misalin kamar mu ɗauki Adamu, haka ake rubuta Adamu. Mu ɗauki kamar Fadimatu, Fadima. Fadima kowa ya san duka harufanta harufan nari ne, duka duka harufan nari ne duka. Adamu harufa guda uku ne da shi, guda biyu an samu wannan nari, wannan ma nari, tsakiya kuma aka samu menene? Aka sami ma'i. Sai mu ce a wannan ma da Adamu da Fadima, wannan ma an samu natija. A wannan layin an samu abin da ake buƙata, an samu wuta da wuta, domin wannan nari ne, wannan ma guda duka guda biyar ɗin duka nari ne. Da Adamu a wannan karan kenan, da Adamu da Fadima wannan ma karan an samu abin da ake buƙata, abin yayi daidai. A wannan sigar za a ce lissafin yayi daidai, za a samu kamar fahimtar juna, abin da wannan yake iya yi wannan ma yana iya yi, za a iya samun fahimtar juna tsakanin Adamu da Fadima a wannan layin kenan, tunda harufan ba wanda zai raina wani a ciki, duk ahariyarta ba za ta raina shi ba, shi ma ba zai iya raina ta ba, kowa zai ba kowa girmansa, ba wanda zai iya damun kowa a ciki, tunda farko da ƙarshe duka tsakiya ne kawai aka samu ma'i, dalba, to kuma ma'in mai ƙarfi, don haka zai ɗan iya ba sanyi, amma dai farko za a iya samun fahimtar juna a wannan layin. Idan muka je karatu na gaba, Adamu lamba nawa ne yake ragewa? Lamba 9 ne yake ragewa. Ita ma Fadima lamba 9 ce take ragewa. Lamba ɗamul hannu ne wannan, lamba 9 9. Sai mu ce a wannan karan ma an samu wuta da wuta, nan ma an ƙara samun fahimtar juna, handama, babakere, ƙahariya, wannan tsakaninsu ne can. Za su yi yawan yin gayin faɗa lokaci ɗaya kuma su shirya lokaci ɗaya. In ka je ka ga su a zaman auren su sai ka rantse da Allah ba za a iya in suka yi faɗa sai ka ce ba za a iya dawowa ba, amma kuma sai ka zo ka ga suna soyayya. To a wannan layin nan ma lissafin ya daidai, a wannan layin ma shi ma lissafin ya daidai. To sai mu je kashi na uku. Me kashi na uku kuma? Shine in ka zo ka haɗa ka ƙara 7 zai baka lamba 7 ce take ragewa, 7 ce take ragewa. To wannan 7 tana ɗaya daga cikin aure mai sa'idi, ma'ana aure wannan ake son shi domin 'yan kasuwa, domin wani abu haka. Wayannan akwai binciken aure ina da dama, amma wannan misali fa wannan binciken idan ka cire date of birth kenan, misali sai aka ce ga date of birth ɗin Adamu, ga date of birth ɗin a Fadima, kuma an san lokacin da aka haife su, to wannan binciken duk ba za a yi shi ba. Wancan ya wadatar in dai ka iya binciken fa, amma wancan ya fi hatsari, ya fi fito da wasu bayanai, amma in ba a samu wancan ba to ku bar shi kawai kan ma ku tsaya. Dan an samu wannan date of birth ɗin mutum ɗaya ba samu ɗaya ba, wannan ba za ka yi ba. Amma in aka samu na ɗaya, a samu na ɗayan, to shikenan. In ba a samu ba, a zo a bi wa'annan hanyoyin domin a cimma gacin da ake so a buƙata. Auren su za a ce aure ne lamba ce zaira, hawa'i ce za ta ba da abin da ake buƙata. Hawa'i ce za ta ba da abin da ake buƙata, za a samu natija, a samu abin da ake buƙata. Auren ina da kyau. To sai aka ce to shi ma ya kamata a samu manzila mai kyau, shi ma ya kamata a samu manzila mai kyau. Sai a sami wace manzila ce kuma za ta taimaka wa wannan lamba 7 ɗin. Wace manzila ce mai kyau za ta taimaka wa wannan lamba 7 ɗin su yi soyayya, a samu abin da sama a samu zaman lafiya, ƙasa a samu zaman lafiya, gefe a samu zaman lafiya, ba 'yan hasada, ba tsurku, kowane lokaci an riga an yi ba tsurku ba komai kenan, ma'ana zaman lafiya kashi 99 a cikin 100. Wace manzila ya kamata a samu a nan? To a ƙa'ida in so samu ne a samu nari, amma in ba a samu nan manzila nari ba, saboda wannan zaira ce, to a samu wata hawaii irinta, a samu wata hawaii irinta, shine kamar manzilar Surayya, ita ma ana aure a cikinsa, domin manzilolin ba fa kowace manzila ba ce ake aure a ciki, mun faɗa kwanaki. Akwai wasu manzilolin da dama za a iya samun manzila kamar Surayya, wato kamar Surayya ta gidan uku kenan, ita ma manzila ce sa'idiya, za a iya aure a cikinta.
Kuma kaga za ta taimaka wa wannan zera ɗin. Ga iska, ga iska, sai a yi ta malele kuwa kenan, a yi ta sama soyayya, tsakiya soyayya, ƙasa soyayya, gefe da gefe, komai harkar neman ka. Shi wannan manzila ɗin ita ce kamar a ce magarya tikewa, ita ce Sidratul Muntaha. Ka gama abinka, ka gama fukufukun aurenka, haɗa aurenka mai kyau mai kyau, sai an je sama sannan ake samun matsala. In baka samu manzila da ta dace mai kyau ba, wata wannan manzila wata yake ciki, za a iya samun tangarɗa, sai ka ga auren an buga shi mai kyau, lamban mai kyau, amma kuma kaga ana samun matsala. Da haka duk mutumin da ya buga aurensa ya ga auren ba mai kyau, wato ya ga auren mai kyau ne ko da ya auren da shi da matarsa, amma ya ga ba a samun buɗi, ba a samun zaman lafiya, to wallahi wallahi kun ji daga Allah ba wani a cikin ɗayan biyu, babu na uku. In dai har lissafin aurensa da muka biyo ɗin nan, auren ya kasance komai da komai an samu daidai, amma kuma ga auren ana cikin taska, ana cikin matsala, to wallahi a bincike abubuwa guda biyu. Duk mutumin da ya buga aurensa lambar mai kyau tsakanin shi da matar, auren mai kyau ne, amma kuma ya ga ta kowace hanya mai kyau ce, amma ya ga ba a samun buɗi, ba a samun zaman lafiya, to ɗayan biyu ne. Abu na farko, ko dai ya binciki jikinsa, sihiri ko kambun baka ko aljanu ko wani abu haka, ɗaya kenan. Ko kuma na biyu, ranar da za a ɗaura auren ya kasance ranar auren ba mai kyau bace ba. Dole ɗayan biyun nan ne. Na ukun kuma shine wannan layin baya canzawa in Allah ya da a cikin mutum 100, a cikin mutum 100 wanda suka yi auren, mutum 90 sai ka ga irin wannan lissafin da muka yi daidai. In ba haka ba, ka je ka binciki aurenka. Ka je ka binciki aurenka. Wannan kenan. Mun yi bayani saura guda ɗaya. Akwai misali kuma idan za mu sake bada wani misalin kamar to haka duk mutum zai buga, in dai mutum zai buga haka, haka mutum zai buga. Idan muka samu kamar Abdullahi, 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 ga Abdullahi, sai mu ɗauki wa kenan misali kamar Sa'adiya. Abdullahi da Sa'adiya, wannan Hawa'i, wannan Ma'i, Ma'i, Turabi, ha guda uku an samu masu abu ɗaya, wannan guda biyun kuma an samu, wannan kuma bai zo daidai ba. Kaga a cikin haruffanta guda uku, guda uku sun yi daidai, biyu bai daidai ba. An samu guda biyu, guda uku mata, ya ne? Wannan ma'i, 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 nari, ma'i, ma'i, nari. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Harufa guda biyar a cikin harufansa guda bakwai, an samu guda biyar sun yi iri ɗaya, ma'ana sun ba da harafin mata. Guda biyar, guda biyu, ɗaya, biyu sun ba da mazajen harufa. To Abdullahi kamata ya yi, tunda harufansa mafi yawanci mata ne, to kamata ya auri mai harufan da suka karance mata ne suka fi yawa a cikin harufanta. Kar ya auri mai wanda yake mazaje ne suka fi yawa. Kaga Sa'adiya, abubuwanta guda uku duk sun kasance, da haka za a iya samun zaman lafiya, kwanciya hankali, hina yi bari na bari da Sadiya da Abdullahi a wannan layin kenan. A wannan siga za a samu zaman lafiya. Idan muka je karatu na gaba, in ka buga wannan ka cire tara tara, ragowar bakwai ne ke bayarwa, wannan kuma ragowar biyar ne ke bayarwa. A wannan layin, wannan nari, wannan hawa'i, ya ba da menene? Nari da hawa'i, ya kenan? Nari da hawa'i, me ya bayar? Ya ba da zaman lafiya a wannan layin ma, zaman lafiya a wannan layin ma, zaman lafiya. Amma idan ka haɗa su ka ƙara abin da ake ƙara bakwai, me zai baka? Zai baka lamba uku ce take ragewa. Lamba uku ce take ragewa. Wannan ukun kun ga an sa mata jan lamba, ma'ana nahisiya ce. Za a ce to a wannan lambar farkon ya so ya yi daidai da daidai, amma ƙarshen za a ce in aka bar shi a haka, za a ce wannan auren za a samu zaman lafiya, kwanciya hankali, yi na yi bari na bari. Amma kuma idan mutum ba ƙarfin addu'a ce da shi ba, ba ƙarfin jari ne da shi ba, wannan auren zai iya samun matsala. Wannan auren ba za a ce mace za ta janye maka arziki ba, ba irin wannan ba ne. Akwai lambar in lokaci yayi za mu zo ta, lambar da in aka haɗa ta shi ne zai tauye arzikin mutum. Amma wannan kam irin wannan haɗin, wannan da wannan da kuma nan da nan, wannan dama zaman lafiya, wannan ma zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Wannan kuma shine key ɗin auren, security ɗin auren.
Shin ya abin zai kasance? To tunda an samu zaman lafiya, ya saman? To wannan lambar ta ba da nahisanci. Auren sai ya kasance bai ba da daidai ina ake so ba. To shin irin wannan auren za a gyara shi? Ko sai dai a haƙura? To tun da a farko da a ce mun ga nan da nan bai ba da daidai ba, nan da nan bai ba da daidai ba, wannan bai ba da daidai ba, gaskiya za a ce a haƙura. Duk manzalar da ka samu sai dai kawai ka haƙuri, ba za ka samu abin da ake buƙata ba. Amma tun da an samu nan da nan ya ba da daidai, wannan ita ce wata ba da daidai ba. To in aka ga in za a yi auren a haka, to sai mu ce a samu manzila. Wannan lambar jin ƙarami ce, hawa'i ce. Hawa wannan hawa'i ce. Iska kuma ba ita kuma iska me ya kai, me ya fi ta ƙarfi? Iska me ya fi ƙarfi iska ƙarfi? Ba wani abu da ya fi iska ƙarfi. Iyakaci abu mafitaka guda biyu ce. In dai ka ga ƙarshen irin wannan, mafitaka guda biyu ce. Farko dai a ɗora ka akan wani saitin roƙon Allah tukunna, addu'a. Ma'ana in ya kasance fa sai an yi auren kenan. Abu na biyu kuma a samu manzilar da wacce suna ɗan ɗasawa da ita wannan kenan. Kar a samu nari. In aka samu nari an ƙara mata ƙarfi. Kar a samu nari. In aka samu nari aka haɗa ta da wannan, an ƙara mata ƙarfi. Dole a samu wacce ba sa jituwa da wannan. Kamar misali, mutane ne guda biyu, sai ka ɗauki, sai ka samu wani abu ga can, misali shi irin wani abin kamar abu ne ake aiki da hankali. Mutane da guda biyu, yaro ne kana so ka yi aiki da wani abu, sai ka samu wani abun wasa ka bashi, sai wannan abun wasan yake ɗauke mai hankali, kai kuma ka je can kana uzurinka. Abun wasan ne yake ɗauke mai hankali, ka je can kana wannan kana uzurinka. To a wannan layin in an so za a iya samun manzilar take mai ɗabi'an ma'i, ruwa kenan. To insha Allah za a iya samun manzilar da take mai ɗabi'an ma'i, kamar baɗinul hut ko wata manzila wacce take mai ɗabi'an ma'i, za a iya zuwa a yi wannan auren kuma sai a ci gaba da roƙon Allah da dafa'i a jiki. To wannan auren na hisancin soyayya tana nan, amma buɗin kuma Allah da shi ma za a iya samun wani buɗin dai ba dai kamar inna ake so ba dai, za a iya samun sauƙi a cikin rayuwar. Maimakon a ce an bar abin haka, to za a iya samun sauƙi a cikin rayuwa. Da haka wannan bayanin shi ake yi. A kamar inda muke faɗa, insha Allah za mu ci gaba da kawo karatu a cikin wannan makarantar Sanatul Umar TV. A wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.